أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر كل شر بلا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله. نشكرك ولا نكفرك ونهنأ لك ونهلأ ونترك من يكفرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونافد. نرجو رحمتك ونخاف عذابك جدا. إن عذابك بالكافرين ملحق. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتنا وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Jama'a, muna muku sallama na musulunci tare da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, muna yi ma Allah godiya, Allah da ya rayar da mu bayan ya kashe mu, a gare shi za mu koma. Barkanmu da warhaka, yaya muke? Mun tashi lafiya? To Allah ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya kare mu da kariyan shi, Allah ya kiyaye mu da kiyayewan shi, Allah ya lulluɓe mu da rahaman shi. Albarka Annabi da Alkur'ani. Yan uwa, iyaye magabatan mu, Allah ji kansu, Allah ya sa sun huta, Allah ya yafe musu. Mu ma idan namu ya kai, Allah sa mu cika da imani, mu tashi muna masu imani. Yan uwayenmu da ke waje, Allah kiyaye ku, Allah kare ku, Allah lulluɓe ku da rahaman shi, da ku da iyalanku gaba ɗaya. Allah kiyaye rayuwanku, Allah kiyaye mutuncinku, Allah kiyaye muku addininku, Allah Ubangiji ya kiyaye muku imaninku. Alfarma Annabi da Alkur'ani. Albarkacinku mu ma Allah ya yi muna haka. Allah ya gama mu duka, ya kare mu da kariyan shi, ya lulluɓe mu da rahaman shi. Albarka Annabi da Alkur'ani. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna gaishe ku, alherin Allah ya gaishe ku. Lokacin ranarmu ya kai yau Juma'a, rana mai girma, rana mai daraja, rana mai muhimmanci, rana mai amfani, rana mai albarka, ranan da aka cire muna mu ta fitowa muna faɗin maganan Allah, maganan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaɗan kaɗan wanda Allah ya sauke muna. To Allah ka kare mu, ka kare harshenmu, albarkan Annabi da Alkur'ani. Na'am, za mu shigo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake gaya muna mu kyautata ma kanmu, mu nemi halalinmu, mu nisanci haram. To Allah ka iya muna, ka kyautata harshenmu baki ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Mun shigo cikin hadisi na 10 wanda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce muna, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Inna Allaha ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyib, wa inna Allaha amara al-mu'minin bima amara bihi al-mursalin. Faqal ya ayyuha rusul kulu min tayyibatin wa amalan salihat. Hadisi na 10, an rawaito daga Abi Hurairata, yardan Allah ya tabbata a gare shi. Kal ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyib. Ya ce Ubangiji madaukakin sarki tsarkakke ne kuma bai karɓan aiki she mai tsarki. Wa inna Allah amara al-mu'minin bima amara bihi al-mursalin. Ubangiji madaukakin sarki ya umarci muminai da abin da ya umarci manzannai da shi. Faƙal, sai ya ce, faƙala ta'ala, sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhar rusul, ya ce ya ku manzannai, kulu min tayyibatin wa amalas salihat, ya ce ku ci daga abin da na halatta muku kuma ku yi aiki nagari. Wa ƙala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku wayanda kuka ba da gaskiya da Allah, kulu min tayyibatin ma razaqnakum, ya ce ku ci daga abin da na halatta muku, na azurta ku da shi, ku kiyaye halan, kar ku ci haramu. Summa zakara rajulun, sai ga wani mutum. Na'am, sai ga wani mutum ya yutilu safar, ya yi tafiya mai tsawo, inda ya fito yana da nisa, inda za shi kuma yana da nisa. Shi ne bai iya koma bayan shi, shi ne kuma bai iya kai inda za shi. Ya gaji cikin tafiyan shi. In ya juya daman shi ba wurin zuwa, in ya juya hagun shi ba wurin zuwa, gashi dai ya gaji. Ashhasan akbaran, ya yi buzu-buzu da ƙura, ya yi buzu-buzu da gashi, ya gaji cikin tafiya, ya gaji da wahala, bai san abin da yake ciki ba. Sai ya muddin ya dai ila sama, sai ya daga hannuwan shi sama yana cewa ya Rab, ya Rab, yana cewa ya Ubangiji na, ya Ubangiji na. Cikin gajiyan da yake nan, bai iya je gaba, bai iya koma baya, bai iya zuwa daman shi, bai iya zuwa hagun shi, bai san inda zai bi ba. Gajiya ya mai laga-laga. Sai ya ɗaya cikin gajiyan sai daga hannun shi sama yana ya Ubangiji na, ya Ubangiji na. Wa mat'amu haram, ya ce Ubangiji na, abincin da nake ci haramun ne, abinci na da nake ci haramun ne. Wa mashrabu haram, ya ce Ubangiji na, ruwan sha na ma da ke tare da ni haramun ne, ni ko da yaushe ruwan da nake sha haramun ne. Wa malbasu haram, ya ce Ubangiji na, suturan da ke cikina ma haramun ne. Abincin shi haramun ne, ruwan shan shi haramun ne, suturan shi ma haramun ne. Wa guziya bil haram, ya ce guzirin da ke tare da ni ma haramun ne. Daga wurin sai mala'iku suka ansa mai, fa anna yustajaba lahu, ta kaka Ubangiji zai karɓi roƙonka? Haramun ya kewaye ka, ya lulluɓe ka, ya haramun da yake tare da kai tun bisanka har kasanka. Ta kaka Ubangiji zai karɓi roƙonka? Ashe wani lokaci cikin roƙon Allahnmu, she mu saurari rayuwarmu, Mu saurari abincinmu, mu saurari cinmu, mu saurari shanmu, mu saurari suturanmu, mu saurari rayuwanmu, ababen da muke tare da shi. Ashe lalle in muna tare da haramun ba za mu samu biyan bukatanmu ba. Kaga mutum yana tare da haramun ko da yaushe a duniyan shi bai samun biyan bukatan shi, sannan kuma Allah na nan yana jiran shi a cikin rayuwan shi. To ashe ya kamata ni da ke mu komo cikin hankalinmu, mu san irin kasuwancinmu da muke yi, mu kiyaye halal, mu kiyaye haram. Mu san irin rayuwanmu da muke yi, alakokinmu da mutane, mu kiyaye haram, mu kiyaye halal. Muna ganin kamar mun iya dabaran cin haram, muna yi dabara, muna cin abinci, muna kwaran mutane. To ashe tun duniya Ubangiji ke yi maka sakayya da haramun da kake yi. Shi yasa jama'a mu natsu, mu komo cikin hankalinmu, mu gane halal, mu gane haram, mu kiyaye kanmu, mu kiyaye rayuwanmu. Allah Ubangiji ya ƙara taimakonmu, ya sa mu dace, ya rufa mana asiri, ya biya mana bukatunmu, albarkan Annabi da Alƙur'ani.
حي على الفلاح.